Bayani akan yin sallah da takalmi. Yin sallah da takalmi ya halatta in takalminka babu najasa. Halacci ne, ba a ce wajibi ba. Domin inda wajibi ne da kowa ya sallah ba takalmi sallarsa ba ta yi ba ko kuma ta samu tawaya. To amma halacci yake nunawa. In ka ba shi hukunci mafi zama koli ka ce masa mustahabbanci, amma bai kai wajibci ba. Wannan idan takalmin ya zanto babu najasa a jiki kenan. Kuma sannan idan mutum ya yi don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin dukkan wani abu wanda yake wa mustahabbi ko abin da yake ja'izi, sanin shi a ilmance daban, sannan aiwatar da shi a aikace kuma daban. Akwai lokacin da zaka aiwatar da abu a aikace ya zama fitina a gaban mutanen da ka yi don ba su fahimci addini ba, su muna na zato a gare ka cewa ɗin kai ɗin abin da kai ba daidai ba ne, sannan ko ma su kafirce ma Allah cikin maganganunsu bisa ga jahilci ba tare da sun sani ba. A irin wannan sai ka ƙyale, ba sai ka aiwatar da shi a gaban mutane ba, ka yin aiki da shi kai a karan kanka kai kadai. Tunda dai gina ɗakin Ka'aba, duk wanda ya ga ɗakin Ka'aba yau ko a talabijin ka je ka kalli ɗakin Ka'aba idan an nuno, za ka ga wata ƙaramar katanga daga arewacin ɗakin Ka'aba wadda tsawonta bai kai na sauran sasannin Ka'aba ba. Wannan wurin shi ake kira Hijru Isma'il. Wannan wuri tun a lokacin jahiliya Larabawa suka rushe ɗakin Ka'aba da za su sabunta gininsa. To kuɗin da suka tara sun ishe su su yi katanga doguwa irin yadda suke so ala qawaid Ibrahim a ɓangaren da yake na kudu ɗakin Ka'aba da yamma da kuma gabas. Amma da suka zo ɓangaren arewacin ɗakin Ka'aba sai kuɗi ya kasa musu, sai suka bar katangar a gajeruwar ta yadda take. Ba su samu sukunin sun mayar da ita ta yi daidai wa daida da sauran sassanin ɗakin Ka'aba ba, har Allah ya turo manzon Allah, da'awar musulunci ta zo, har aka zo aka yi gwagwarmayar yaɗa addinin musulunci, aka yi fatahu Makka, kuma ɗakin Ka'aba ya dawo hannun manzon Allah. To manzon Allah ke faɗa ummu na Aisha, ba dan mutanen ki kwanan nan suka shiga musulunci ba bayan an buɗe Makka, da na rushe Ka'aba na daidaita katangarta ta kowane sashi ta zanto daidai wa daida akan daidai qawaid Ibrahim, foundation din da Annabi Ibrahim ya yi. Yace amma mutanen ki sababbin shiga musulunci ne, idan na yi wannan sai su fitina, wani ma sai ya bar musulunci ya ce ya fasa, yaya Ka'aba ga yadda take, wani ya zo ya gyara. Manzon Allah ya ƙyale ɗakin kuma har yanzu gashi a haka ake kallon sa. To dan girman Allah, da kai sallah da takalmi a gaban jahilai da a gina ɗakin Ka'aba, wanne yafi muhimmanci? Sallar ka da takalmin ka gaban jahilai ko gina ɗakin Ka'aba? Gina ɗakin Ka'aba. Amma manzon Allah ya ƙyale dan kar mutane su yi me? Su fitinu. Amma idan kuna gungun Ahlus sunna ɗinku, duk kowa ya fahimci sunna, wani zo zai sallah takalmi ba wanda zai masa inkari, wani zai sallah da hufi ba wanda zai masa inkari. Amma ka je cin kasuwar ƙauye za ka yi sallah da takalmi ko kabalu kai sai an dake ka, balantana wani. Amma kaga a birni sai kai kabalun kalami lafiya, ba ka zauna lafiya. To amma mutumin ƙauye kai kabalu a gabansa, to shikenan ka rushe musuluncin ka, balantana yadda da kai.